Shawara ce na kawo mana, wai mata me yasa suke yawan yin kishi? Shi namiji fa ba zuwa ba yake haka ne mace ba. Ki gyara jikinki, ki gyara jikinki a yayin da mijinki ya dawo daga gurin aiki. Kin yi wankanki, kin yi fes, kin shafa turaren ki, mijinki yana zuwa ki ɗauko ruwan wanka ki kai mishi banɗaki, ki ɗauko in yayi wankansa, ki ɗauko mai tawul ki bashi duka ya saɓe jikinsa. Ya yi fes, zai zo ya ce amarya ya na gidan wannan iya ƙamshi. Kin zo nonuwanki sun ciko, kin yi tsaf, kin ɗauko kayan kin sa, kin shafa humra ki, kin yi tsaf da ki. Mai dama mijinki zai ke sha'awar ki, amma zai ma taɓa zuwa ya saurari wata ba, ba zai je ba. Iya zuwa dama iya kwanta ma ke sai kin mai magana ba, zai dinga shafa ki, ya dinga shafa ki. Amma mu daina yin kishi, ƙazanta ce ai wannan. Ba ma gyara jiki, ba ma yin wanka, ba ma sa turare, ba ma gyara jikinmu, muna shan maganin mata. Ba haka ba ne ba. Kina ki wankan ki, ki ɗauko turaren ki, ki sa, dama kin yi shirye-shiryen ki, kin sha maganin mata, kin yi bulbul da ki. Mijinki yana zuwa dama gaban shi zai dinga tashi. Ki ɗauko mai ruwan wanka ya je ya yi wankan shi tsaf, ki ɗauko mai tawul, dama kin feshe turare tas a ɗakin ki. Ki zo ki muku shimfiɗa na ƙaiƙai ku kwanta, dama zai dinga ma shafa ki, ya dinga shafa ki. A nan za ku ke kwantar mijinku, za ku ke kwantar da mijinku hankalinsu. Ana yin tsaf, ana yin tsafta. Namijinki ba ma zai taɓa zuwa ya saurari wata ba, a'a, ba zai je ya saurari wata ba. Ba zai je ya saurari wata ba, saboda tsafta cikon addinin musulunci ce. Muke yin tsafta. Kin ga mijinki a ce ya dawo gurin aiki, dama kin yi wankan ki, kin kwalliyar ki, kin sa kayan ki cif, kin fesa turaren ki, iya zuwa dama zai ce salamu alaikum, ki ce alaikum salam. Mijina zai je, ki ɗauko mai ruwan wanka ki kai mai banɗaki, ki ɗauko mai tawul, duka da ya gyara jikinsa yi ba. Ki zo ki fesa muku turare gaba ɗaya ɗakin, ɗakin ya ɗauki ƙamshi. Ki zo ku kwanta, zai dinga dama shafa ki, ya dinga shafa ki, ke jin daɗi. Ba zai taɓa zuwa ya saurari wata mace, ya mace ba dai, ba zai je saurare ta ba. Za ki kwantar mai a hankalinsa, za ki kwantar mai da hankalinsa, ba zai taɓa sha'awar wata. Dama tun daga gurin aiki zai ke tunanin yayi ya dawo gida, kalar soyayyar da ake masa. Ga macensa tana da tsafta, tana da tsafta, tana shan maganin mata, tana gyara jikinta tsaf yadda dai ake so na mata. Matan aure, matan aure ba ma a san su da ƙazanta ba, amma wasu kawai da ƙazanta, iya zuwa miji cika cika cika. Dama iya fita direct wurin wata zai je, ya je ya ci ta, ya cancana ta, ya ɗauki kuɗi ya bata, ke kuma ya ɗauke ki a sori. Dan Allah dan Annabi mu gyara halinmu.